Ban yi tsammani yanzu a Najeriya ba akwai wanda nake jin tsoro in gaya mai magana wadda na ga za ta ɓata ma, za ta cuta ma Arewa. To gaskiya ya ƙunshi abubuwa da yawa. Abubuwan da ya ƙunsa, in dai wajen maganar siyasa ce, ya ƙunshe ta. In magana kuma haɗin kan jama'a mu ne, ya ƙunshe ta. Idan mutane suna da tarihi, ba inda za a yi a samu nasara in kai bai haɗa wuri guda. Ka ga kafin ba independence, ai akwai jam'iyya guda ta Arewa, ita ce NPC. Ita ce jam'iyyar Tafawa Ɓalewa da Sardauna. Bayan ya kau aka yi NPN ta Shagari, duk a Arewa, jam'iyyar Arewa ce. Aka zo hawa na uku 1999, zamaninmu kenan. Aka raba mu biyu, 10 PDP, tara APC, gwamnonin fatin a 1999 kenan. Gwamna 10 PDP, gwamna tara APC. To Allah ya taimake mu, ta lalaɓiyar siyasa bata kwashe mu ba, duk mu 19. Muka haɗa kawunan mu, ba ruwanmu da wata maganar siyasa, ille dai me aggare mu Arewa. Mu gwamnoninmu zamaninmu da sanatocinmu da membanmu na tarayya, duk maganar mu guda, da sarakuna da duk wani mai hali ɗan Arewa wanda ke faɗi a jiya, duk maganar mu guda. Duk da haka sai muka je muka yi kuma wata ƙungiya wadda ake kira ACF. ACF da muka yi ta, ta yi ƙarfi da duk in ta yi magana Arewa ta tsaya. Gwamnati na saurara mata, kowa na saurara mata. Daga nan ita ma aka fasa ta, ta watse. Tun sa'an nan muka shiga cikin tashin hankali. Saboda haka matsayar ni maganar jam'iyya ba ta sha min kai ba. Matsayar jama'a na haɗe wuri guda, ai su jam'iyya ne. Sunan ma jam'iyyar ga jama'a an ka samo ta. Jam'iyya jama'a. So in ko akwai jam'iyya, in babu jama'a aikin banza ne. Amma in akwai jama'a, su za su yanke hukuncin su ce ga suke so kuma a masu a kowace jam'iyya suka samu kansu. To a haƙiƙanin gaskiya, duk da yake na ce na rage jikina ga harkokin siyasa, amma ba na yin siyasa ba. Siyasa ina ganin na kama yin ta ƙila sai ran da na mutu ko kuma ban da lafiya. Dalili kuwa, ai duk wanda ya ce zai shiga harkar jama'a ya taimaka musu, ai siyasa ce. Abin da ni ce ba ni so ga siyasa, ban son a zaɓe ni kowane irin muƙami. Kuma ban son a naɗa ni kowane irin muƙami. Ka ga yana da bambanci da mutum ya bar siyasa. Muƙamin siyasa abba ni so na a zaɓe ni. Muƙamin a naɗa ni abba ni so. Amma zan tsaya cikin jama'a in ga irin gudunmuwar da zan basuwa, in ga cewa mun samu hidda kanmu daga wannan masifa. Ba ruwanmu da maganar PDP, ba ruwanmu da maganar APC ko ADC ko wani 'yan SDP, ba ruwanmu da maganar party. Amma ɗan ƙungiyarmu na shiga kowace siyasa. Ba mu hana shi ba in yana son ya zama a zaɓe shi. Amma mu ƙungiyarmu ba ta da alaƙa da siyasa, ko kuma ba mu da niyyar wannan ƙungiya ta zama jam'iyya. Mu abin da wannan ƙungiyar ya kasance tana tunanin menene matsalar Arewa. Muna da mutane mun zauna za mu fito da kasafin matsalar Arewa, wanda ke Turawa ke cewa blueprint. Duk wanda muka gani za mu goya ma baya, mu gwada mai ga matsalar mu. Ba za mu bi mutum bakance ba. Za mu bi shi da idon mu buɗe, mu gaya mai ga abin da muka so in ya ga dama. In bai ga dama kuma ya tafiya tai, mu zaɓi wanda ya ga dama haka. To matsayar ba haka muka yi ba, waɗannan 'yan jari hujja, wallahi Arewa na cikin masifa kuma ba za ta cece ta ba.
Wani zai mamaki, ranka daɗe, musamman irin ku da kuka riƙe madafun iko. Abubuwa da ba a cimma ba lokacin da gwamnati ke hannunku, kuna ganin za ta yi tasiri a ƙungiyance wanda ba a yi ba a baya?
Ƙwarai kuwa, sosai. Ai ka ga gwargwado mu, na baka misali, duk wanda ya gwamna tare da mu 1999 ya san mun yi rawar ganin haɗin kan Arewa.
Saboda haka ɗagawanmu ne ta wace. Lokacin mun ɗaure mu ACF gindi, wa'an sun gade mu ne sun kwance mata gindi har ta lalace. Amma maganar wai jama'iyya ko babu jama'iyya, ai jama'a su ne jama'iyya. Ka gane ko? Jama'a su ne jama'iyya. Matsayin dai muka haɗa kan magana ta zama guda, kowa muna iya gani kuma muna iya gaya ma kowa abin da ra'ayinmu a madadin mutanenmu. Ban yi tsammani yanzu a Najeriya ba akwai wani ke jin tsoro in gaya mai magana wadda na ga za ta ɓata ma, za ta cuta ma Arewa. Amma ban iya samun haka sai muna da magoya baya. Amma in sun ka samu gaba, kowa muna iya gaya magana a madadinsu. Wanda ke su ku ba su iya gayin wannan maganar. Kowa akwai aikin zashi. Mun goyi baya, mun wakilta ta wakilce mu. So kaga shi wanda an ka wakilta shi ko amana ce an ka bashi. Eh? Ba wai ya je okay a bashi yau ya fara ganin shugaban ƙasa ko ya fara ganin waye ya sayar da jama'a ga banza. A matsayin in an ka ba mutum ya riƙe amana, ya san mutane ke wakilta, wallahi in Allah ya sa za a samu sauƙi.
Ta ina kuke ganin za ku tattaro kan al'umma, saboda an jima ana hasashen cewa Arewa ba ta da shugabanci, babu babba ɗaya da zai tashi ya yi wa Arewa alƙibla kuma a bi shi?
To ba ka ganin duk wannan da baki ne yake yi, wa ya hito ya gwada ya ba da zuciya ta da rayuwa ta yi da abin da aka gare shi ganin samun haka? Babu. Yanzu misali zan baka yankinmu na Northwest. Eh? Aƙalla cikin shekarar nan 2 mun rasa rayuwa ta mutane ta dubbai. Ni nan da magana da kai, garin ma an kori mutanen garinmu. Ka gane ko? Amma har yanzu ban ga wani ɗan siyasa ba, ɗan Arewa ya kewaya mana jaje, ya je Katsina, ya je Kebbi, ya je Sokoto, ya je Zamfara. Aƙalla ɗaya nuna cewa ya damu, babu ɗaya. Ban gan shi ba kuma ban san shi ba. To kaga shugabanci. Shugabanci kai sai a bauta maka, ba ka bauta mutane. Saboda haka ai shugabanci sai ka neme shi, su kuma mutane sun san wanda kake, su baka amincewarsu sannan ka jagorancin su. In sun ga dama. In kuma su ga dama ba, wani kwaɗayi ja su, sai mu ci aƙalla dai mutum ya iya kai ne. Kuma gaskiya Allah ba mu iya bari, ni dai ban iya bari. Zan ci gaba da wannan hayaniyar ta neman mu ɗan Arewa hakkin shi in ya ba da goyon baya. Za mu ta gwada musu, kowa jahili ne, amma in akwai malami sai mutum ya zama almajiri, sai ya zama malami.